Tambayar su, mutum ne yake jinya, wadda jinyar har tana gusar da hankali, wato yana ɗaukan azumi. Idan ya ɗau azumi kuma sai ya kawo wajen kaman sallar azahar, sai hankalin nasa ya gushe, sai ya zama ya karya azumi. Ko?
Na'am.
Idan ya karya azumin, daga baya gobe ma in ya ɗauka haka, jibi ma in ya ɗauka haka, ya ɗau shekaru yana yi, yana son zai yi azumin, kuma sai ya zama jinyar da ya fara azumin sai hankalinsa ya dinga gushewa. To yanzu ya shekara wajen 5 sai ya rasu. To yaya za a yi masa da wannan azumi nasa da ya shekara wajen 5 baya samun damari?
Me ne makomar azumin nasa?
Me makomar azumin nasa? Za a ciyar ko kuma rama masa za a yi? In dai har sai da ya zo har shekara 5 ɗin bai samu lafiya ba, har zuwa rasuwarsa bai samu lafiyar da zai iya kama azumi daga farkon yini zuwa ƙarshen yini ba. Mun gane? Har a wannan shekara 5 ɗin a haka har ya rasu bai samu lafiya ba, ba za a rama azumin ba kuma ba za a ciyar ba. Dama Allahn za a yi wa azumin kuma Allahn shi ya ɗora masa jinya. Kuma kullum ana tunanin zai warke ne ya yi, bai warke ba, shi kenan ba za a yi komai ba. Dama Allahn za a yi wa azumin kuma Allahn shi ya ɗora masa jinya. Ɗaya kenan. Na biyu, wata fahimtar kuma daga malamai suna ganin daga lokacin da kuka fahimci cewa ba zai iya dinga yin azumin ba, da ya ɗauka yakan samun matsala. Mun gane ai.
Na'am.
Nan na magana har waɗanda suke da ‘yan uwa a raye, wanda an san ko tsufa ya sa hankalinsu ya gushe, ko tsufa ya sa hankalinsu bai gushe ba, amma ba za su iya zama da yunwa. Mun gane ai. In sun zauna da yunwa akwai matsala. To, da an fahimci mutum ba zai iya azumi ba, to kar a yi ta tara azumin har zuwa lokacin da zai rasu. Kawai a dinga ciyarwa. A duk yini ku dinga samun abinci cikin robar almajiri, ku dinga sadakarwa duk inda aka sha ruwa, ku sadakar da wannan abincin, ya yi madadin an masa azumi. Mun gane? Amma kuma waɗanda suke ganin cewa za su iya ba da wannan abinci cikin robar almajiran ba, ba su damu ba kenan. Wanda ake ganin su ma da ƙyar suke samu su ci, ballantana su dinga sadakarwa, to kawai a yi haƙuri. Sai ran da Allah ya wadata su, in kuma Allah bai wadata su ba, shikenan Allah ya yafi.
Na'am.
To gida bai koshi ba ka dinga ɗiba kana miƙawa. Kuma ai kuna buƙatar a taimake ku dai har kuka san cewa ba da abinci cikin robar almajiran zai zama muku matsala. Dan yanzu ina ga abinci cikin robar almajiran na ai a rabin shakaɗe kan shinkafa kaɗan zai rage ko?
Na'am.
Ko zai ɗauke, ko za ta ɗauke rabin shakaɗe kan? To, ko ba ta ɗauke ba dai kaɗan za ta rage ko? To kun ga haya akwai matsala. Yanzu nawa ne rabin shakaɗe kan shinkafa? Da za an ce mun Zamfara shinkafa 4,000 ko?
1,000.
To rabin shakaɗe ka har 1,000 ko? To kun ga 1,000 a kullum a ce za a sadakar, idan ba a da hali za a wahala. Wannan shine, wallahu a'lam.